A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafara minhu jami'i wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihil azim. Shehanai da sharifai da malamanmu baki ɗaya da 'yan uwa almajirai, musamman mabiya channel namu na Taskar Asirai Malam TV, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau 'yan uwa za su ɗan yi mamakin yau ga Taskar Asirai nan ya fito a bidiyo da kanshi, don wasu sun san shi, wasu kuma ba a san shi ba. Na ce to bari in ɗan fito a gani. To bayan haka 'yan uwa, kwana biyu an ji mu shiru, ba ma fitowa ba da sirruka, sai dai muna ɗaura sirruka dai haka na wasu haka na bidiyoyi muna ɗaɗɗaurawa saboda kar a ji mu shiru. Shi ya sa muke ɗaurawa. To mun fito ne mun yi gaisuwa, da mun yi niyya a sallan azumi mu fito mun yi gaisuwa, ba mu samu dama ba. Shi ne yanzu muka keɓe kanmu muka ce bari mu fito mu gaishe da 'yan uwa baki ɗaya insha Allahu. Kuma bayan haka ina ƙara jan hankalin 'yan uwa almajirai game da wato azzalumai da ake samu daga cikin almajirai, wasu kuma ba almajirai ba ne amma suna ta ainihin zalunci. Suna zaluntar mutane, musamman waɗanda za ka ga su yi ta irin siddabaru da sauransu nan saboda su ja hankalin mutum su ainihin damfare shi. To magana ta Allah gaskiya, yawanci in ka ga ma an damfare ka da kwai laifinka. Lalle an ja ra'ayinka ne da abun da kake so aka cuce ka. To shawara dai da zan daɗa ba wa 'yan uwa almajirai dai hankali a kai shi ne ya kamata su daina yarda da Ismul Azim, su daina damuwa da shi. Ba wai babu shi ba, akwai shi, amma wahalan shi, wahalan shi in an faɗa ma ba ƙaramin abu ba ne. Yana da bala'in wahala sosai. To bai kamata don wani ya zo ya ce ya zo yana yawo da Ismul Azim a midiya ka ainihin rikici har ya damfare ka miliyoyin kuɗi ba. Don da yawa wasu suna kawo kuka, wane ya damfare su, wane ya damfare su, musamman a Facebook. To bai kamata hakan na faruwa ba, domin duk masu yawan ba da sirruka na kuɗi kuɗin nan wallahi ƙarya suke yi, don su ma ba su jarraba ba. Yanzu misali, a ce misali ni ina ba da sirruka na Ismul Azim na kuɗi, na buga kuɗi kamar yadda suke bayarwa a ƙaryansu. To Hausawa suka ce wai idan mutum zai ma kyautar riga ko, ka dubi ta jikin shi ko. To ka yi lissafi, idan mutum zai ce ga Ismul Azim wanda za ka yi waton amfani da shi ko ka yi aiki da shi ka samu miliyoyin kuɗi, ko wani sai ya ce ma miliyan 100, wani miliyan 50, wani miliyan. To inda shi zai yi samu miliyan 100 ko miliyan 200, ai ba za a gan shi a YouTube yana jiran har ya samu mabiya 1000 da awanni 4,000, sannan ya yi verify na channel nashi ya ɗan fara samun kuɗi kaɗan kaɗan. Kaga da hakan ba zai yiwu ba kenan. To wallahi ƙarya ne, wasu ma kawai zuwa suke yi su shiga group namu na asararu su ga abin da muke bayarwa su dinga ɗaukowa suna ainihin juya maganganun saboda su ainihin damfari mutane. Kuma hikiman da ya sa suke ba da wannan abun, misali yanzu an ba da Ismul Azim. Idan aka bayar da Ismullahil Azim, to abun da suke ya zama na ribansu a kai da hangensu da damansu da suke nema. Da yawa za ka ga almajirai in an bayar, ko wayanda ba almajirai ba masu bin channel ɗin za su so a ce Sun nemi malamin ya ba su ƙarin bayani ko in ya yi maganan turare su ji a ina turaren za a samu, sai ya ce a gunsa, ya je ya ba su mara kyau. Kuma ya ce musu turaren 100,000 ko 200 su tura, ya turo musu mara kyau. Kaga sirri ba kyau, turare bai da kyau, kai baka sani ba. Sannan bayan haka, ko da ba turare za ka saya ba, idan wannan sirri ya ma wahala za su iya ce ma, eh, za a iya baka mai sauƙi wanda a rana ɗaya za ka yi da sauransu. Wallahi duk ƙarya ne, damfara ne. Suna shiga group ne da gun da asalin almajirai suke, su ji irin maganganun da suke, suna ɗauka, suna zuwa su watsa a media, suna mayar da abun ƙarya. Da ba na yin YouTube, iya WhatsApp nake, iya WhatsApp muke yi da ɗan group namu na almajirai, mu ya mu almajirai muke taimakawa 'yan uwanmu da laƙunƙuna. To sai ya zamana na ga maƙaryata da macuta sun shiga YouTube ɗin suna ta damfaran mutane, to zai haɗu ya zamana almajirai, duk almajirin da yake media za a ɗauke shi madamfari da sauransu. To sai ya sa ni ma na buɗe YouTube ɗin saboda in dinga fito mutane gaskiyar lamari kawai. Lalle. To amma in sha Allahu, duk da dai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya hana ka fito da aibin wani kana faɗa a wajen mutane. To abun ya zama laluri ne, amma dole za mu dinga haƙura muna bari. Amma ya kamata almajirai su dinga tantancewa, su dinga sa lura da hankali. Ba wai daga an ba su sirri kawai su ɗauka malamin kamar wani annabi ne ya ba da sirri. Kamar wani annabi ne ya ba da sirri ko wani waliyi kawai in ka je za ka yi ba, a'a. Ba haka Ismul Azim yake ba. Yawanci ƙarya suke, kuma ku kanku shaida ne. Duk Ismul Azim da ake ba ku a kan YouTube ko a kan Facebook, wa ya taɓa yin Ismul Azim ta tashi? Kun ga babu. Kawai cuta ake da damfara. Ina sa kuna ganin bidiyo da nake ɗaura na madamfara. Musamman wanda ake cewa ai wannan na kwanan nan da ya bayyana a Kano nan, wai shugaban ciyaman na magani na Kano State baki ɗaya na maganin gargajiya. Mu ma a nan Taraba State magani muke sayarwa kuma an san mu, gadon gidanmu ne. To shi da yake shi ciyaman ne, maimakon su ne manya, ya kamata su ainihin tsaya su ga cewa lalle ilalla sun kawar da ƙarya a lamarin, sun tabbatar da gaskiya. To sai ya zamana ƙaryan ya ɗaura a kai, ya dinga siddabaru yana cutar mutane, a wai ya auri aljana. Ya dinga damfaran mutane, BBC ta zo ta hira da shi, wannan gidan rediyon ta zo ta yi da shi, wannan ta zo ta yi da shi. Aka yi ta baza shi. Daga ƙarshe da gwamnati ta shiga lamarin ya tabbata zai wahala, ya tabbata zai wahala da kanshi ya ƙaryata kanshi. Kaga ya ji kunya babba da shi, daga ganin shi ya haura shekara 50. Ina ga na ɗaura muku bidiyon ma a YouTube, kun gani a YouTube na Taskar Asirai Malam TV. To abin da yake faruwa gaskiya, 'yan uwa a hankalta a lura. Idan ma da hali in ka je gun almajiri ya maka aiki ma, in ma na addu'a ne, to kar ka damu da siddabarun da zai ma ko wani rufa ido da zai ma. Kai damuwanka buƙatan ka ya biya kawai. Kar ka damu da duk komai shi. Kuma idan ka ba shi ba wai za ka dinga ɗaura me ake cewa ne? Ka ɗaura in me zan ce kaman kana mai ganin kaman shi zai biya ma buƙatan ba Allah ba, a'a. In ka ba shi to iya ka gama wahalan, ka gama me za a ce, ka gama ka ɗaura yaƙini a kan shi kuma ka mai ganin mutumin kirki. In ka ɗau aikin ka ba shi to kar ka yi tunanin shi zai biya ma wannan buƙata. Kar ka tuna haka shi zai biya ma. Kawai ka ainihin yi tawakkali. Idan buƙatan ya biya to daga Allah ne, in bai biya ba daga Allah ne. Yanzu da yawa za ka ga aiki ma yawanci ba ma wato in ba ka aiki da hadimai ko ba ka da wasu siddabaru ko ba ka yin wani rufa ido to ba za a kama aiki ba, ko kuma ka je in kai wai ba mai gobe da nisa ba ko mai kaza. Kuma duk waɗannan sunayen da abubuwan ya tabbata gun almajiri cutarwa ne, amma shi bai sani ba. Wallahi cutarwa ne. Kawai yanda musuluncin nan ta faɗa to ka bi dokokinta da ƙa'idodinta. To sai ka ga duk abun da za ka samu ya zama Ta hanya mai kyau ka same shi kuma ya yi albarka. Hanyar almajirancin nan hanya ne wanda na waliyai ne. Asalin abun waliyai ne yardaddun Allah. Idan aka je gunsu da wani buƙata, in sun ɗaga hannu su roƙi Allah, sai Allah ya biya musu buƙata wa mutane. Saboda su, wato su sufaye ne, waliyai ne, wanda su a kusa da Allah suke, kullum suna bauta masa. Ba sa yarda su faɗa saɓon shi. To sai ya zama tun a zamanin da ɗin, almajirai dai aka dinga hikinkimu dai, ana fito da asararu da magunguna da sauransu dai da yawa. Sai ya zama na malamai sun fitar wa ainihin wanda ko da ba a wancan hanya yake ba, ko da ba wani kusantan Allah ya sosai ba, to za ga ya yi wasu abubuwa bukatunsa sun biya kuma ta halal. To a yi mana afuwa, duk da ba mu tsara maganan yadda za mu yi ba, mun fito ne akan mu ɗan yi gaisuwa, sannan 'yan uwa su gan mu, su san mu. Saboda so da yawa da da nake yin bidiyo na asararu ma na recording sai ina canja murya na, saboda me? Wai ni ina gani almajiri, ba na so a san ni a duniya da sauransu dai, saboda kaga almajiri ya san tawali'u. To sai ya zama na hakan, sai wasu mutane suna ga me yasa nake canja murya, ai alaman cuta ne da sauransu. Kuma wallahi ba cuta ko yaudara ko damfara a lamarin mu, a'a. Kawai almajircin nan da aka sani to shi ake taimakawa mutane a kai, ake ba da laƙani da suruka da dai abun da Allah ya hore mana. To sai ya zamana sai na daina canja muryan ɗin, ina fitowa da murya. To bayan da mutum ya iya, nan gaba ma sai ka ga Allah ya sa mutum yana fitowa a bidiyo yana ba da asararun ɗin. In Allah ya yi kuma in mun nemi izini a wurin shehunanmu in sun yadda. To a nan za mu dakata 'yan uwa. Muna roƙon duk mai bibiyan channel namu nan ya dinga sake ba mu ƙarfin gwiwa a kai, saboda ba ta yi ƙarfi ba har yanzu. Kuma kun san ba sai an ɓoye muku lamarin abubuwan ba, ana kashe data da sauransu. To amma kuɗin datan ba sa dawowa. Shi yasa muke so a dinga danna mana liking, sannan a dinga sharing na bidiyoyinmu ko ta ina, a samu viewers da yawa. Sannan kuma a ainihin samu mabiya da yawa, yanda in an ɗaura abu za a kalla kuma a amfana, mu ma mu dinga ɗan samun na data. To a nan za mu muka zo ƙarshen dai. Muna roƙon 'yan uwa a mana addu'a ta alkhairi, kuma muna fatan alkhairi. Kar a ɗauke mu da wani mummunan nufi, don babu cuta kamar yadda muka faɗa, ko damfara a lamarinmu ko zalunci. Wallahi taimakawa kawai muke yi. Taimakawa iya abun da muka sani muke yi wallahi. Babu cuta ko zalunci. Kuma in dai muka ga wani abu ya fito na zaluncin almajirai, wanda zai zama na an zalunci almajirai da dai makamantansu, to in Allah ya ba mu sani a kai, za mu yi ƙoƙari kafin a fara zaluncin ma mu sanar da mabiyanmu masu ɗaukan sirrukanmu da sauransu suna amfani da shi. Don mun jima kuma sau da yawa a cikin wasu mabiyanmu sun ainihin san lamuranmu kuma sun jima da mu. To da yake lamarin YouTube ba kowaye ba ne ya san mu. To shi yasa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. مع السلامة.